Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Irfan ya kiɗa kansa yana har haɗe wasu files guri ɗaya yana faɗin, "Hakan yayi, mu je in ajiye ka a gida tun da yau baka fito da abin hawa ba." Mansur ya miƙe yana faɗin, "To mu je, amma gidanmu zaka ajiye ni, zan karɓi refund ɗin ƙanina, zan je na ɗauko madam a gidansu." Irfan ya ce, "To mu je." Ya shige gaba, Mansur na fitowa ofis ɗin ya rufe ofis ɗin. A lokacin an fara kiran sallar magariba. Har ƙofar gida ya ajiye Mansur ɗin, wanda suna ƙoƙarin yin sallama wata kyakkyawar budurwa ta fito ta ƙaraso gurinsu da sallama. Mansur ya kalle ta yi murmushi yana faɗin, "A Ilham, ke ce haka? Yau babu niƙaf ɗin?" Ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Ya ce da ita, "Yau ƙanwata, ga abokina Irfan, ki gaishe shi." Ta rankwafo da kanta cikin motar ta yi sallama tare da gaida shi cikin zazzakar muryarta. Bakinta mai kyan gani ya fara karewa da kallonsa, kana ya amsa sallamar haɗe da amsa gaisuwar a lokaci guda. Ta kalli tsakiyar ƙwayar idonsa har za ta yi wata maganar kuma sai ta fasa. Shi ma ita yake kallo, tsikar jikinsa na tashi, yayin da kuma ya ji zuciyarsa tana bugawa. Har ta juya za ta shiga cikin gidan kuma sai ta fasa, ta juyo ta dawo ga Irfan a hankali ta ce masa, "Abokin yaya, ka kasance mai kaɗa cewa ga Ubangiji, domin idan masifa ta tunkaro bawa ana so ya kasance mai yawan ambaton Allah da kuma zikiri da nafilfili da ikilasi. Na ji a jikina za ka dace cikin lamuranka, amma ka zama mai yarda da kaddara domin dacewa." Ya kasa fahimtar ta, ya kuma kasa mata tambayoyin. To amma banda a yau ya baiwa Mansur labarinsa, da sai ya ce ko ya gaya wa kanwar tasa wasu abubuwan game da shi ne. Ta juya ta shige gida a sukwane, yayin da Mansur ya murmushi ya ce masa, "Kanwata Ilham kenan, muna kiranta da yar baiwa domin tun tana karama take a hakan. Mafi akasari idan mutum zai shiga wani tashin hankali, da ta kalli ƙwayar idonsa takan gane haka, kuma tana da sani sosai, ba komai ke gagarta ba. Allah ya bata ilhama sosai, amma kuma duk ba ita kaɗai ba al'amarin nata, don aljanu na taimaka mata amma ba sa cutar da ita. Akwai ta da addini sosai, bata fiye son a ga fuskar ta ba, da niqab take yawo saboda maza na yin haɗarin mota in ta zo wucewa akan titi. Tsabar kyanta da kwarjini da ilhamarta." Gyaɗa kansa Irfan ya hauyi yana jin wani yanayi a jikinsa, sai ya hau ambatan Allah dan bai san kuma me zai tunkaro shi a rayuwa ba. Suka sallama da Mansur ya tafi, shi kuma Mansur ya shige cikin gidan nasu. Gidan madan ya fara zuwa kafin ya je gidan nasa. Tana zaune a falo tana gama waya yana shigowa. Ya samu guri ya zauna yana gaida ta, ta yi masa sannu da zuwa bayan ta amsa gaisuwar tashi. "Yau ka sha aiki a ofis ne? Na ga ka wuce ƙarfe 5, ko gidanka ka wuce?" Ya girgiza kansa, "A'a, muna tare da Mansur ne. Mun yi wasu abubuwa tare da shi kuma sai da na kai shi gida." Ta gyaɗa kai tana faɗin, "A kawo maka abinci ko sai ka je gida?" Ya girgiza kansa, "Bana jin yunwa mom, sai damuwa da ta cika min ciki na." Ta yatsa na fuska tana faɗin, "Damuwa kuma son? Damuwa mece ce haka?" Ya so sakiya yana faɗin, "Mom, ina cikin wani hali, kin sani ina kuma cikin rudani akan cikin Laila. Na gaji da zama da mata huɗu amma kin hana na sake su. Sannan ina son jin kudurinki akan Laila. Please mom, ki faɗa min ko hankali na ya kwanta. Na kasa sukuni fa." Ta yi murmushi tana faɗin, "Haba son, ba wani fa babban abu ba ne, kada ka je ka illatar min da kanka a banza." Ya ce, "To ki gaya min mom, please, me yasa kike so na zauna da Laila alhalin na fi tsanarta a cikin su?" Madam ta gyara zama ta ce, "Ita Laila fa dawowar ta rayuwar mu kamar samun dama ne na ramakon abin da mahaifinka yi mana ni da kai. Kada fa ka manta yayi mana babban tabo, tun daga lokacin da muka haɗu da shi ban sake riskar farin ciki ba, amma shi yana can a cikin walwala, yana iya shegin sa, har gashi ya abin da bai san tarko na ya faɗa ba. Domin so nake da Laila ta haihu zan ɗauki abin da ta haifa na kai masa, na kuma bashi labarin abin da ya kwana. Su kuwa sauran matan naka duk sai ka sake su, bana son zaman kowace tana ci tana kashi babu haihuwa. Laila kuwa sai ya zo da idonsa ya ganta a gidanka sannan kai mata sakin wulakanci, don a lokacin zai zamo ba ta da amfani a gunmu daga ita har abin da ta haifa din." Ya dakatar da ita, "Wannan filan naki bai min ba mom, yin hakan fa kamar tonuwar asiri ne a gunmu. To wai ma ina zaki ga dad din bayan baki san komai akan sa ba da inda yake?" Ta yi murmushi ta ce, "Sanin inda yake ai mai sauƙi ne a gona, tunda a yanzu haka ma an fara man bincike a inda yake, dan yanzu wayar ma da ka shigo kaga ina yi da wasu nake waya kan gobe zan je Zamfara akan maganar sa." Gyara zama Irfan yayi yana dafa kansa da ke sara masa ya ce, "Zamfara kuma mommy? Please kada ki je ko ina akan dad, ki bar shi kawai, ko kuma ki sa a bincika miki ta ƙasa, ba sai kin je ba mom. Kin fa san yadda hanyoyin nan suka zama na rashin kyau. Please ki yi zaman ki a gida mom." Ta ce, "Kwantar da hankalinka, ai ba da kaina zan yi tuƙi ba, ba ma da mota ta zan je ba, ta haya zan bi." Ya gida kansa, "To Allah ya tsare." Da ta ga kamar ransa dai bai so ba sai ta haurar rashin sa, "Haba son, kada ka damu da tafiyar ta, ba dadewa zan yi ba fa, kawai gidajen da aka ce an ga gan shi a can zan je, kuma bai fi in yi kwana 2 ko 3 ba. Ya miƙe.
Yana faɗin, "To ai shikenan, bari na je gida, kaina ya fara ciwo." Ta ce, "Allah ya sauke, ka sha magani fa in ka je gidan." Ya ce, "To." Ya mata sallama ya tafi. Ko da ya isa gida bai nemi mai girkin yau ba Laila, dan ya tsani ganin ta ma. Haka Jana bata zo inda yake ba tun daga yanda ta wakana a ɗazu kafin ya fita da yayi mata dukan tsiya a gaban matan gidan. Haka Nur ma bata tunkaro shi ba saboda ta san ransa ɓace yake. Sai Zinariya ce ma ta je masa sanne da zuwa tare da roƙar arzikin ya bar ta za ta je Lagos gobe dan taho da wasu kaya da ta tura kuɗin su. Ya amince mata da zuwan, amma ya ce kwana 2 ba ta, kada ta wuce hakan. Ya sallolinsa na magariba da isha'i. Duk Zinariya na ɗakin nasa, ya umarce ta da ta kawo masa ruwa da magani a gurin ma'ajiyarsa. Sai ta fuskanci kamar baya jin daɗi, sai ta fara rawar jiki a kansa. Ta je ta kawo masa har da abinci. Ta yi masa dabara ta ringa bashi abincin a baki, ya ci loma 5 ya tura hannun nata. Kana ya sha maganin da ta ballo ta bashi ruwa ya watsa. Da ta koma lokar tashi don mai da maganin, sai da ta zari bandir na kuɗi yan 500 500 ta soke a zane ta fice. Shi kuwa Irfan lumshe ido yayi yana so bacci ya ɗauke shi ko ya rabu da ciwon ka. Cikin lokaci kalilan barcin ko ya ɗauke shi. A cikin barcin nasa ne ya mafarki da yarinyar ɗazu kanwar Mansur ta sha niƙaf ta zo ofis ɗinsa tana tashin kamshi. Bayan ta ɗage niƙaf ɗin ta rinka masa murmushi, amma sai ta gimtse fuska. Daga bisani ta ce masa, "Kana yin babban kuskure yayi Irfan, kana al'amuranka babu yin addu'a. Me yasa ne shedan ke son rinjayar ka? Dan Allah in zaka kwanta bacci ka rinka addu'a yin bacci, haka kuma ka rinka azkar domin samun salama a rayuwarka." Firgigit ya farka daga ɗan baccin da ya ɗauke shi, aikuwa sai ya tuna bai addu'ar baccin ba. Take ya karanto ya juya ya ci gaba da baccinsa. Kafin asuba kuma sai wani mafarki mara daɗi, wai ga mahaifinsa da mahaifiyarsa a guri guda an ɗaure su ana dukan su, ga mutane a tsatsaye a kansu, shi kuma ya zo gurin domin ceton su. Kiran sallar asuba ne ya tashe shi, ya farka da addu'a a bakinsa. Ya shiga toilet ya ɗauro alwala, ya zo ya shimfiɗa abin sallah ya sallah, don har lokacin kan nasa bai saki ba, ba zai iya fita masallaci ba. Da safe ya tashi jikinsa ba daɗi, duk a kasalance wani ko falo bai fito ba. A ɗakin sa Nuru ta same shi ta gaida shi, ta ce masa ita ma za ta tafiya zuwa Katsina a gidan kawunta, amma Fir Irfan ya ki barinta. Ta hau masa rashin kunya, "Ai dama na san ba bari na zaka yi saboda baka kwatanta adalci a gidan nan. Gashi ka bar Zinariya ta tafi nata guri, ni kana hana ni fita, alhalin in ma zargi na kake ita ma ai ba fitar Allah da Annabi take ba. Ai mun san komai ni da Jana." Ya dago ido ya kalle ta ya ce, "Yi min shiru makira, me kuka sani akan Zinariya wanda ni ban sani akan ta ba? Ban taba kama Zinaru da fasikanci da namiji ba, amma ki ai na kama ki. Kenan har kina da bakin magana munafuka. Ita ma Jana ai ta san na taba kama ta tana aikata maɗigo da wata ƙawarta da na raba su, ita kuwa Zinaru ba ta yi ko ɗaya a cikin munanan halayyar ku. Maza ki fice min a ɗaki kafin na dake ki na daki banza." Ta gatsa na baki tana ja baya tana faɗin, "Aikin banza aikin wofi, ai ko mene kai kake jamin tunda baka min yadda zai ishe ni, ka san yadda nake, ai in ba gamsan na akai ba bana ƙoshi. Ita kuma munafuka duk ita ta haɗa ni da kai da ta kai ka inda na keɓance a ranar da ka kama ni, kuma ita ma an sha insha Allahu abin da take ɓoye mana sai ya fito fili." Ya miƙe da nufin kamo ta idan banza ta yi waje a guje. Ya koma kan gado yana dafa kansa da yake sara masa. Zuciyarsa na don kwafarsa akan ya koyi yin haƙuri saboda yawan dukan mata ba hanyar ɓillewa ba ce. Ya ɗauki wayarsa ya kira lambar mom, ya ji wai ko ta sauka ƙalau, amma ya ji a kashe. Dama ya kira ɗazuma ya fa a ƙirga, ya ji ta ƙi shiga. Ya dire wayar yana tsaki. Can wajen 1 hour ya sake kiran wayar amma still a kashe. Haka ya kwana yana kiran wayar momi amma a kashe, hankalinsa ya fara tashi. Mansur ne ya kwantar masa da hankali da ya kira ya gaya masa. Da yake weekend ne ba sa da office ba, sai dai waya da suke kawai. Kwana 2 da bai ji wayar momi ba, ranar Lahadi da yamma sai ganin bakuwar lamba yayi an kira shi da kakkausar murya ana mai sanar masa kan cewar ana neman kuɗi naira miliyan 10 a hannunsa idan yana son rayuwar mahaifiyarsa. A zaune yake amma sai da ya miƙe ba shiri yana neman sanin waye. Mai maganar ya ce masa daga nan Zamfara ne, mu 'yan garkuwa ne. Faduwa wayar ta yi a hannun Irfan, take ko ya faɗi a suma a falon.
Nuratu ce ta shigo ɗakin nasa a lokacin tana ɗauke da turan kayan karin da ta haɗo masa domin da safe suke karɓar girki, tun da jiya ne girkin Laila, yau kuma nata, kuma ba ta wasa da ranar girkinta, da wuri take kama fara ita kam. Tana ganin lokaci na ƙurewa don sun daina fitowa mahaɗa da safe. Ta ji shi shiru ba waya, ta san ba ƙalau ba, shi yasa ta haɗo ta kawo masa don ba ta iya jure rashin mijinta. Ta ga abin mamaki, Irfan a yashi akan kafet, ga wayarsa a gefe guda, ko motsi baya yi, alamun asume yake ma. Da sauri ko ta dira kayan ta nufi gunsa tana Kiran sunan shi ta ɗaga hannunsa ta ga jalau, ba nauyi, kamar jikin matacce ka taɓa. Tuni ta miƙe ta je gun ɗan ƙaramin firij ta ɗauko ruwan faro ta buɗe ta zo ta zuba a hannunta ta hau shafa masa a fuska. Shi kuma take hau sauke ajiyar zuciya, alamun sun nuna ya samu kenan, ya dawo hayyacinsa. Ta sauke ajiyar zuciya ta janyo shi jikinta tana shafa fuskarsa tana faɗin, "Buɗe idonka husband, ni ce Nur, me ya same ka? Me aka yi maka na taraka a wannan halin?" Ya kalle ta kawai ya sauke idonsa ƙasa. Nauyin idanun nasa suka yi masa, ga ƙirjinsa da yake jin kamar shi ma an ɗora masa dutse a kai, nauyinsa yake ji. Nur ta ce, "Diya, ka yi magana mana, ko na ji daɗi ko asibiti zan kai ka." Ya girgiza kansa ya buɗe baki a hankali ya ce mata, "Ba ni ruwa in sha." Ta yi saurin tsaya masa ko ta miƙa masa, ya kurɓa ya sha. Take ya ji kamar ya kora abin da ya takure masa a cikin ƙirjin nasa. Ya soke ajiyar zuciya tare da dire kofin, ya dafa gefen gadon, ya miƙe ya haye kan gadon ya kwanta ya lumshe idanunsa dan ji yake ɗakin na juya masa. Ganin yanayin da yake yasa bata takura masa ba, ta miƙe ita ma ta bar ɗakin tana ta zancen zuci na abin da ta gani ga Irfan ɗin. Ta san dai yau a gida yau ne, balantana a ce ko daga waje ne wani ya yi masa wani abin. Gashi kuma abokiyar faɗan nasa tana kwance bata da lafiya. Tun safe ta ce mata kanta na ciwo da ta shiga ɗakin nata, don ta san da ita kawai yake faɗa a gidan, bare ko ta tunanin Janar ce ta ɓata masa.
Ita kuma Laila ba fitowa take ba take yawan yi ba, tunda ya daina bin ɗaki ta ga yarinya ta rage karsashi, ko ganin ta bata fiye yi ba. Sukan haɗu dai a kicin in wani ya je ɗaukar wani abin, dan an daina haɗuwa a mahaɗa dan karyawar ma ya hana. Bata san dalili ba. Ta san kuma Zinariya bata nan yau. Tun safe ta sallama da matan gidan, ta ce ta wuce gurin saro kaya. Ita yanzu Zinari ma business ɗinta ya fi mata miji, bare ta yi tunanin ko ita ce suka yi wani hatsaniya da Irfan ɗin ya shiga wannan halin. To ko tana nan ma, ita tunda ta zo gidan bata taɓa jin Zinari da Irfan sun ɗaga wa juna murya ba, dama da Jana kawai ake yi, sai ita idan ya ƙi yin harka da ita ko ya ƙi ya gamsar ta suke hawa sama. Da rana Nur ta sake dawowa ɗakin nasa don duba shi, nan ma sai ta tarar yana bacci. Ta zauna kusa da shi tana tunanin wannan wani irin abu ne ya sami Irfan da yake cikin damuwa har yake wuni a gida, ita da bata san shi da baccin rana ba, ko weekend yana fita ko ya je gun abokinsa ko kuma ya wuni a gidan mom ɗinsa. Da ta ga tunanin ba zai mata ba, sai ta ɗauko wayarsa ta buɗe don ta san password ɗin, ta lalubo lambar Mansur da ta ga an saka friend one, ta yi dialing. Sai da ta kusa tsinkiya ta ji an ɗaga da sallama. Wata zazzakan murya ta ji na yarinya. Nuratu ta ce, "Wa alaikum salam, don Allah mai wayar fa?" Da biyu Nuratu ta tambaya don ta san ba muryar maman Ra'is ba ce matarsa, don ta san muryarta a sanye take magana, wannan kuwa sai zaƙin murya kamar mawaƙiya Nabila Aliyu Tudun Wada. Daga can ɓangaren mai maganar ta amsa da cewa baya kusa, ƙanwarsa ce Ilham. Ni ma na zaci mai wayar ne ya kira, shi yasa na ɗaga don in faɗi cewar ya Mansur ɗin ya bar wannan layin nasa a gida. Caji ya saka tun safe ya fita da ya zo, sai dai a kira ɗaya layin nasa. Kit Nuratu ta katsa layin don muryar yarinyar ba ta yi mata ba, sai iya yi daga jinta za ta yi feleke, irin su ne suke rikita mazajen waje. Kawai sai ta tsinci kanta da yin tsaki, ta shiga laliban wata lambar Mansur ɗin dan ta san dole akwai wata kenan, jin abin da zakaferan ta faɗa, kuma alamu ma sun nuna za a iya samun watan tunda ta ga friend one aka sa, kenan za a iya samun friend two a ciki. Aiko dai cikin ikon Allah sai ta karo da wata lambar friend two ɗin aka sa da manyan baki, wanda layin ba irin wancan ba ne, an samu bambancin MTN da Zain ne layukan. Take ta yi saurin kira, aiko aka ɗaga, muryar Mansur ce ta ji yana faɗin, "Abokina, yau mun yi busy ne ba mu haɗu ba haka." Nuratu ta gaida shi ta ce masa, "Ba shi ba ne, ni ce Nuratu, ka gan shi kwance ba shi da lafiya." Da saurin Mansur ya ce, "Ayya, me ya same shi?" Take ta ce masa, "Wallahi ne kaina ba na ce ga abin da ya same shi ba, kawai dai na shigo na tarar shi a sume, kuma da ya farfaɗo ya sha ruwa bacci kawai yake ta yi, na rasa dalilin da ya haddasa masa hakan. Dan Allah Mansur ka zo yanzu, ko asibiti za mu kai shi." Mansur ya ce, "Asha asha, ga na zuwa yanzu nan." Ya kashe wayar yana kallon wayar yana mamakin jin muryar Nuratu a cikin wani yanayi na muguwar damuwa. Tabbas banda ya ji halayyarta da zai ce tana matuƙar son mijinta ne, da zai kyautata mata zato ne, da zai ce ta burge shi matuƙa da take son mijinta haka. To amma jin halayyarta na bin kartan mazan waje yasa ya ji san bata masa ba, dan shi kam kaf ɗinsu daga Laila da ya ji duk duniya shi ma ya tsana, sai Nuratun da take bin mazan wajen, ta ukunsu da ya tsana kuma Jana ce. Zinariya ce gara a gunsa, kamar yadda take da sassauci a gidan mata huɗu fans da kuma masu sauraro, haka shi ma ya sassauta mata, amma kam Nuratu ba ta yi masa ba. Ba shiri Mansur ya kasa abin da yake ya taho gidan abokin nasa. A yanayin da ya tarar da shi da sauƙi dan yana zaune akan gado ne ya haɗa kansa da gwiwa yana tunani. Mansur ya zauna a bakin gadon bayan sallama da ya ji Irfan ɗin bai amsa masa ba, bai ma san ya shigo ba, alamu sun nuna ya tafi tunanin da yawa. Sai da ya taɓa shi sannan ya farka firgigit kamar bai yin bacci, ya yi mamakin ganin Mansur haka. Mansur ya ce, "Nuratu ta kira ni ta ce baka da lafiya, kuma gashi na zo na ganka kamar garau, sai dai alamun damuwa da ke tattare da kai. Me ya jefa
A wannan yanayin haka? Gashi nan ma har kayi zuru-zuru, idanunka sun faɗa. Tunanin me haka, abokina? Irfan sai ya tsinci kansa da zubar hawaye yana faɗin, abokina, sun sace min momi, ita kaɗai nake da ita a duniyar nan, ban da kamar ta. Mansur, kai ma ka sani. Su waye? Su waye suka sace momin? Mansur ya tambaye shi cikin tashin hankali ya gaggauce. Nan Irfan ya kwashe labarin komai ya gaya masa, yana kuka ran sana masa soya, ji yake ina ma mafarki yake ya farka haka. Mansur ya hau sharshe zufar da ta karyo masa, dan shi ma ya shiga firgici, ya ce da Irfan ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ka zauna tun safe an yabo baka ɗau mataki ba, abokina? Kana ganin wannan halin da ka shiga ba sai ya kar ka ba, ka kunshe kanka a ɗaki kana tunani, ya wannan ba mafita bace. Irfan ya ce na rasa yanda zan yi ne, kwakwalwata ta kulle. Mansur ya ce tashi za ka yi mu je mu yi report, dan ba zama zami ba tunda abin babba ne, maganan bar mutanen. Irfan ya ce sun rufe wayar su, na ki kira na ji ta a kulle, tunda dai sun faɗi iya adadin kuɗin da suke so, ai da sauƙi sai su bar ta a buɗe, saboda in ji inda zan kai musu ma kuɗin su bani uwata. Mansur ya ce dan sun kira wannan uban kuɗaɗen ba za mu ba su duka ba, ana fa neman ragi tunda ba su san kana da shi ko baka da shi ba, tunda a Zamfara suke kaga ba sanin ka suka ba, bare mu ce ko a nan suke sun san ka sarai. Irfan dai shiru yayi ya rasa ta cewa shi kan maganar ma yanzu wahalar ta yake ji. Mansur ya ce tashi mu je station a kai nambar wa 'yan sanda saboda su bincika sosai. A'a Mansur, irin wannan abin fa shiru ake saboda kada su ji ana bincike akan su su ji haushi su kashe mana ita. Mansur ya ce kuma ai dole ai hakan, ba shiru ake ba, sannan dole mu saka malamai a cikin lamarin saboda addu'a ma na taimakawa a cikin irin wannan yanayin. Irfan ya miƙe yana faɗin haka ne, mu je, Allah ya shige mana gaba. Kai tsaye ofishin 'yan sandan suka nufa, suka kai magana har nambar aka bari domin a yi tracking ɗinta. Da suka dawo daga station gurin yayan mahaifin Laila suka wuce, dama waliyin Irfan ne dattijan arziki. Suka yi masa maganar, ya ji abin sosai ya shiga tashin hankali, shine ya haɗa manyan malamai domin su fara addu'a a kai. Irfan ya ba da kuɗaɗe masu yawa saboda a yi sadaka da su. Ba su zauna ba ranar suka ta zaga makarantun allo suna kai kuɗi wa malaman makarantun suna faɗin abin da suke so a yi musu na addu'a. Yanda Irfan ya tada hankalinsa, Mansur ne kaɗai ya ringa tausarsa yana nuna masa ai ko a wata ƙasar ne aka ɗauke ta za ta iya dawowa a salin alin tunda an sako lamarin Ubangiji a ciki, don addu'a dai takobin mumine ce, shi ma ya sani.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.